أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda shine ya hada mu wannan rana ta Talata, wanda ita ce 11 ga watan Ramadan, hijiran manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1438, wanda kuma ya dace da 6 ga watan 6 miladiya 2017. Jiya mun tsaya aya ta 80, mun kammala ta, yau kuma za mu tashi aya ta 81. Allah subhanahu wata'ala bai gushe ba yana kawo misalai da bayanai akan manya-manyan ayyuka wanda kowa ya sallama cewa babu wanda zai iya wannan aiki sai Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Kuma idan muka duba aka jero abubuwan, duk wanda ya biyo baya to ya ɗara wanda ya zo kafin shi. Allah ce, awalaysa allazi khalaqa as-samawati wal arda, shin wanda ya halicci sammai da ƙasai bai kasance ba bi qadirin ala an yakhluqa mithlahum, mai iko a bisa ya halitta kwatankwacin su? Bala, ya ce tabbas. Wa huwa al-khallaqul alim, shine mai yawan halitta, shine mai zuzzurfan sani. Yace inna ma amruhu, kadai yadda al'amarinsa yake, idza arada shay'an, idan yayi nufin wani abu, an ya kula lahu, sai ya faɗa ga wannan abun ya ce kun, kasance, fa yakunu, sai ta kasancewa. Fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay, tsarki ya tabbata ga wanda a hannunsa mallake-mallaken dukkan komai yake, ko zuzzurfan mulkin dukkan komai yake, wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi ake mayar da ku. Wannan ayoyi duk wani mutum wanda yake mai hankali idan ya kalle su, ko bai taba ganin wata aya ba, za ta nuna masa cewa lalle Allah samamme ne, kuma Allah mai kudura ne, kudura da babu irinta. Kullum Allah yana buga misalai ga mutane da abin da suka sani domin a ja su zuwa ga abin da ba su sani ba don su imani da shi. Allah ce, awalaysa allazi khalaqa as-samawati wal arda, shin yanzu wanda ya halicci sammai da ƙasai bai kasance ba bi ƙadirin, mai iko, ala an ya khluqa mithlahum, ga ya halicci irin yan adam? Shi yasa aka kawo abun da siga ta uqala. Su wayannan mutane, in ba manta ba bayanin da muka gama a jiya, wanda yake marmashe kashi yake cewa man yuhyil idama wa hiya ramim, wane ne zai iya rayar da wannan kashi bayan ya galgale, bayan ya fatattake? To Allah sai ya buga misali da halittar sammai da ƙasai. A wata ayar Allah yana cewa la khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nas, tabbas halittar sammai da ƙasai ita ce mafi girma sama da halittar mutane. Wannan misali da Allah subhanahu wataala yake bayarwa, Mutum zai iya hangen abin da ya hanga sama, wani abu muke iya gani daga ɓangarenta, amma wa ya san iya girman sama sai shi wanda ya halice ta. Yadda wannan tambayar take, kaman ka ce, shin yanzu mutumin da zai iya ɗaukar bahu 1000 ya ba da kyauta nan take, a ce ba zai iya ba da kyautar rabin kwano ba? Kai ka san duk mutumin da zai ɗauki bahu 1000 ya bayar, sai wani ya zo ce kai anya kuwa ne zai iya ba da rabin kwano, to sai dai in baka san wayewa nan ba. Ko kuma a ce yanzu mutumin da zai ba da kyautar jirgin sama, a ce kyautar keke za ta yi masa wahala. Kaga duk mutumin da zai iya ba da jirgin sama kyauta, wani kuma ya zo ya ce anya kowa ne zai iya ba da kyautar keke ko kyautar tayar keke, to sai dai in bai taɓa jin kyautar da ya ba. Ko ka ce yanzu mutumin da zai ba da biliyan miliyan 1000 lokaci ɗaya kyauta, a ce kyautar kwandala ta yi masa wahala. Kaga hankali ba zai karɓi wannan ba. To yanzu su da suke shakkun wai Allah ko zai iya tasassu, ashe yanzu ba su kalli halittar samai da ƙasai ba, wanda wannan halittun da girmansu da dukkan ƙayansu da abin mamakinsu bai wahalar da shi ba, sai ɗan tsugululun ɗan adam wanda bai ja abawa ya tsinka ba. Yanzu dan Allah in ka ce za ka dunkule mutanen duniyar nan gabaki ɗaya, kana jin cewa wani fasanci za su ba da dangane da girman sama? Wallahi ɗan ƙanƙanin abu za su bayar. Mutanen da suke duniya gabaki ɗaya ka dunkule su, ka cure su, ka haɗa su da girman sama wannan ta farko, ba wai ta biyu zuwa ta bakwai ba. To wallahi ɗan misali ƙila kamar yadda na ce, kamar ka ce ka kwatanta miliyan 1000 da fitika, kai ka ce miliyan 1000 so 1000 da fitika, in abin ya kai haka. To yanzu a ce wanda ya wannan aikin kuma sai halittar ɗan adam kuma ta zo ta gagare shi, kuma sannan ginin ma da aka tashi aka yi na ƙasaita, Allah dan ya nuna shi ne Allah sai da ya so halittar sammai ya kammala sannan ya ƙasai, wanda kuma duk gwanintar magini bai isa ya somo daga sama ya ƙasa ba. Har yanzu duk ƙwarewar da ake, duk technology da ake da shi na gini, ni dai ɗan abin da na ji ko na gani ban taɓa jin wani wanda ya zuba ɗakin ba sai da ya gama, sannan sai ya filas, sannan kuma ainihin ya ci gaba da yin katanga. Ni dai har yanzu ban ji ba, ban sani ba ko an samu irin wannan ci gaban ya zuwa yanzu. Ba na ji za a kai wannan lokacin. To Allah saboda ƙwarewarsa sai da ya gama halittar sammai sannan ya zo ya ƙasa. Don ƙila da an so halittar ƙasar wani ce to an ɗan tokare da wasu abubuwa aka yi ta da ta bushe, to kuma daga nan sai aka cire. To Allah subhanahu wataala ba haka aikin sai yake ba. Shine sai yake cewa a bala, ya ce tabbas, ma'ana Allah shine mai ikon da zai yi wannan. Duk lokacin da aka yi tambaya ko kuma in ce aka kore, to idan ana so a tabbatar dole amsa da bala, kamar yadda bayani ya gabata, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, kaga amsa shine bala. In ka ce na'am, to ka ce Allah ba zai iya ba. To bala shine amsa. Sai ya ce wa huwal khallaq, shine mai yawan halittu. Kaga Allah bai kawo abin da siga ta al-khaliq ba, sai ya ce al-khallaq, shine mai yawan halittu. Kaga khallaq ala wazni fa'al, halittu kala-kala, da wanda ka taba ji da wanda baka taba ji ba, da wanda ka gani da wanda baka taba gani ba. Kuma a komai Allah zai nuna ƙwarewarsa wanda ba wanda zai yi irin wannan abu. Kamar yadda muka sha faɗa, tun da Allah ya so mu saukar da Ƙur'ani yake cewa sammai nasa ne, ƙasai nasa ne, har yanzu ba wanda ya ɗaga hannu ya ce a'a shi ma yana da wani ɓangare. Ba zai yiwu abin da ba mallakar ka ba ka zo ka yi shekara ɗaya biyu kana bugawa a jaridu kana yekowa cewa kaza naka ne, kuma a ce a yi shiru a ƙyale ka. Shiru ya nuna cewa kai kaɗai kake da wannan abun. To amma duk lokacin da za ka zo kana shelanta cewa gida kaza mai lamba kaza a gari kaza unguwa kaza gidanka ne, mallaka ka ne, kaiwa ne, ka faɗa a gidan rediyo, ka buga a jaridu, aka yi shekara ɗaya shekara biyu aka ji shiru, kowa zai sallama cewa naka ne. Amma da zaran ka faɗa sau ɗaya mai shi ya ji, in ba naka ba ne to sai ya ƙalubalance ka. To tun da Allah ya yi duniya yake faɗa cewa shi ya yi, ba wanda ya taɓa ƙalubalantar Allah ya ce ai ya share ka Allah a wajen aikin ko kuma yana da wani ɓangare a ciki. Sannan ya ce alim, kuma shine mai zuzzurfan sani, ma'ana sanin Allah sani ne wanda yake mai zurfin gaske. Sai ce inna ma amruhu, Kadai yadda al'amarinsa da sha'aninsa yake, idza arada shay'an, idan yayi nufin wani abu, kaga abin a nan sai aka kawo da siga ta nakira dan a nuna maka komai girmansa, komai kankantarsa. An ya kula la, kadai abin da Allah zai faɗa a wajen abin ya ce kun, kasance, fa yakunu, sai ta kasancewa. Kai ne ko ni, idan muna so mu yi gini, a nemo shebur, nemo magirbi, a nemo bulo, a nemo siminti, a nemo yashi, a kwaɓa can, a liƙe can, a haɗa can, a ɗora can. Kana so ka yi noma, ka nemo sungumi, ka nemo iri, ka nemo taki, ka nemo kaza, a haɗa can da can, sannan a tashi kaza. Amma Allah ba haka yake yi ba. Duk abin da Allah yake so ya yi kawai kun, shi kenan, an riga an gama, fa yakun, abin sai ta kasancewa komai girmansa. Shi ya sanya da Allah ce ya haddace sammai da ƙasai da abin da yake tsakani a cikin kwana 6. Malamai suka ce Allah ya yi wannan domin ya nuna mana bi a hankali, ya nuna mana abubuwa daki-daki ainihin ake bin su. Wa illa da Allah ya so ya halicci ninkin ba ninkin duniya a cikin kalmar kun, to Allah da ya yi. To amma don ya nuna mana inda ake bin abubuwa daki-daki, sai ya sammai da ƙasai da abin da ke ciki a cikin kwana 6. Sai Allah ya jinjina wa kansa da kansa, ya ce fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay. Kai, tsarki ya tabbata ga wanda mallaka komai da komai yake hannunsa. Wannan kalma ta malakut, wasu sun ce siga ce ta mabalaga, kaman jabarut, kaman rahmut, kaman rahabut. Ƙarin wawun da ta'un ya nuna ainihin mubalaga, kaiwa ƙarshe. Ma'ana idan aka ce malakut, zuzzurfan mulki, mulki wanda babu wanda ya san ƙarshensa sai mai shi, shine Allah subhanahu wata'ala. Al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir yana ganin cewa wannan siga ta mubalaga kamar malakut, kamar rahmut, kamar jabarut, duka suna nuna ainihin asalin abin. Ana nuna mulki, ana nuna rahama, ana nuna ainihin rahaba, ko kuma ainihin abin da ya kama da haka. Sai dai akwai wata ka'ida da za ka samu malamai na luga suna faɗa, suna cewa ziyadatul mabna yadullu ala ziyadatul ma'ana. Ƙarin kalmomi a cikin, ko kuma ƙarin haruffa a cikin kalmomi yana nuna ƙarin ma'anoni. Shi ma wannan bai zamo ala itlaqihi ba. Ka iya samun cewa waɗansu haruffa ko wani harafi ya ƙaru a cikin wata kalma, a cikin wata wato ainihin kalma, kuma sai ka samu rage ma'anar ta yi ba ƙarawa yi ba. Yanzu idan ka ce attamru ko kuma ka ce tamrun, ta'un mimun ra'un yana nuna dabino da zaka ci mai yawa, ƙila ya zamo kwano ɗaya, kwano 10, bahu ɗaya, bahuna. To amma in ka ce tamra, kana nufin ƙwaya ɗaya tak. Kaga in ka ce tamra, ta'un ta ƙaru, amma kuma sai ma'anar ta ragu. Ko idan ka ce labin, lamun ba'un nunun, kana nufin bululluka ko tubulla. To amma in ka ce labina, kana nufin bulo ɗaya ko tubali guda ɗaya. To saboda haka kenan cewa ziyadatul mabna yadullu ala ziyadatul ma'ana ba ala itlaqihi ba ne ba, sai mu ce fi ba'd al ahwal, a wa'in su halaye, amma wani lokaci sai ya zamo ainihin ma'anar ta ragu. To amma a nan ma'anar karuwa ta yi, ma'ana Allah shine yake da zurfafan mallake-mallake wanda shi kadai ya san su. Wasu suka ce abin da ake nufi da malakut shine mafatih, Allah shine yake da mabuɗan komai da komai a hannunsa yake. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di wa huwa al-azizul Hakim. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya buɗo wa mutane ko na alkhairi ko aksinsa, to babu wanda ya sai rufe wannan abu. Kuma dukkan abin da Allah ya rufe, babu wanda ya sai ya buɗe sako wannan abun sai shi Allah shi kadai. Saboda haka yake cewa wa ilaihi turja'una, kuma zuwa gare shi ake mayar da ku. Tunda Allah ya faɗi wannan ake ta maimaitawa, har yanzu babu wanda ya ɗaga hannu ya ce to amma ni ban da ni. Zuwa gare shi za a mayar da ku. A to da mutum ma zai ce ban da shi, sai mu ce ina baban kakansa, in ma kakansa yana raye.
Ko kuma ina kakan kakansa? Dole ce baya nan. To yadda ya zamo baya nan, in ma baban kakanka yana raye shi ma zai zama baya nan, kakanka shi ma ya zama baya nan, sannan babanka, sannan a zo kanka. To ashe tunda Allah ya ce thumma ilaihi turja'una, sannan zuwa gare shi ake mayar da ku. To wannan mayarwa kaga sai aka ce ma turja'una, za a mayar da ku, ba kai za ka zaɓi komawar ba. Ya zama bani lima lam yusamma fa'iluhu, wannan wawun shine na'ibul fa'il, zuwa gare shi ainihin ake mayar da ku. Kuma wannan haka take, ko ka shirya ko baka shirya ba, ko mutum ya yadda ko bai yadda ba. Allah ya sa mu dace. Mai tafsiri yake cewa thumma khatama surata, sannan Allah subhanahu wata'ala sai ya kammala wannan sura bima yakunu jawaban an shubuhati, da abin da zai kasance mai da amsa ne ko kuma amsa ce akan shubuhohi da ainihin kafirai suke tayarwa, wa yuthbitul uluhiyyata, kuma abin da zai tabbatar da kadaitakar Allah, war risala, da manzancin manzo alaihi salatu wassalam, wal ba'thi, da kuma tashin alkiyama. Faqala, sai ya ce awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda, shin yanzu wanda ya halicci sammai da kasai, ma'a izamihima, duk da girman su, shin yanzu bai kasance ba bi qadirin ala an yakhluqa mithlahum, mai iko ga ya halicci kwatankwacin ‘yan adam? Shine ce ayil anasi, wannan akwai ya'un ba sinun ba ne kadai. Ayil anasi, wato al'anasiya jam'i ne na al'insan. Wa nusqiyahu mimma khalaqana an'aman wa anasiyya kathira, saboda ka al'anasi jam'u insan. Ayil anasi shine ‘yan adam fi sigari, wato ainihin a cikin yanayin kankanta ta su. Ya ce bala, tabbas, ai huwa qadirun ala zalik, Allah mai iko ne a bisa wancananka. Ajaba nafsahu, Allah shi ya amsa ma kansa da kansa. Wa huwa al-khallaq, shine mai yawan halitta. Yace al-kathirul khalq, mai yawan yin halittu, al-alimu, masani, bi kulli shay'in, da dukkan komai. Yace innama amruhu, kadai yadda lamarinsa da sha'aninsa yake, idza arada shay'an, idan yayi nufin wani abu, ai khalqa shay'in, idan yayi nufin halitta wani abu, an ya kula lahu kun, sai ya ce da shi kasance, fa yakun, sai yayi ta kasancewa, ai fa huwa yakun, shi wannan abun sai ya ci gaba da kasancewa. Yace wa fi qira'atin bin nasbi, nan abin da ke rubuce kun fa yakunu. To a wata qira'a, ma'ana ta Ibn Amir ash-Shami da al-Kisa'i wanda yake al-Kufi, su biyu sun karanta bin nasbi kun fayakuna atfan ala yaqul, dan an ce an yaqula, kenan an yaqula lahu kun fa an yakuna. To saboda ka sai yasa suka yi nasba. Allah ya ce fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay, ai tsarki ya tabbata ga wanda a hannunsa ne mallakar dukkan komai take. Yace mulku shine wato mulki, zidatil wawu, an ƙara wawun wata da kuma ta lil mubalaga, domin kaiwa ƙarshe. Ayil qudratu ala shay, wato shine iko a bisa komai. Wa ilaihi turja'una, kuma zuwa gare shi ake mayar da ku, shine turadduna, zuwa gare shi ake mayar da ku fil akhirati, a ranar lahira, ba'd al ba'thi, bayan tashi. Yace rawat Tirmidhi, al-imam Tirmidhi ya rawaito hadisi an Anas, daga sayyidina Anas, anna Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama qala, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, likulli shay'in qalbun, komai yana da zuciya, wa qalbul qur'ani yasin, zuciyar alqur'ani shine suratu yasin. Qala al-Ghazali, al-imam al-Ghazali ya ce li'anna al-imana, domin shi imani, sihhatuhu, ingancinsa da nagartarsa, al-i'tirafu bil hashri wan nashri, mutum ya zama ya kudirce kuma ya furta yiwuwar tashin alkiyama da kuma ainihin tashin mutane. Sai ce wa hadhal ma'ana, to ita wannan ma'ana muqarrarun fiha, abin tabbatarwa ne a cikin ita wannan sura da muka karanta, bi ablagi wajahin, wato ta fuska mafi kaiwa ƙarshe. Ya'ani abin da yake nufi, fashabahatil qalba, ita kenan suratu yasin ta yi kama da zuciya, allazi bihi yasihu badan, wanda da zuciya ne gangar jiki take samun nagarta. In zuciya ta gyaru to gangar jiki ta gyaru. Intaha, wannan shine ƙarshen maganar Imam al-Ghazali.
Yace laysa fiha illa taqrirul usul thalatha. Mai tafsiri ya ce babu abin da ita wannan sura ta Yasin ta kunsa face tabbatar da asali guda uku, su ne alwahdaniyya, kadaita Allah, war risala, da gaskiyar saƙon manzo alaihi salatu wasalam da Allah ya aiko shi da shi, wal hashr, da kuma tashin alƙiyama. Idan kun kula a cikin surar tunda muka so har zuwa yanzu ba a yi bayanin aqimus salata ba, ba a ce wa atuz zakata ba, ba a ce sumu ba, ba a ce hujju ba, duk babu umarni na wannan ayyuka. Abinda ake tabbatarwa shine kadaitakar Allah ta fuskar rububiyya da kuma uluhiyya, da kuma tabbacin risalar manzo alaihi salatu wasalam, da kuma ainihin abin da ya shafi tashin alkiyama, gaskiyar tashin alkiyama. To sai ce wa huwa alqadaru alladhi yata'allaqu bil qalbi wal jinan, kuma wannan abin shine yake ratayuwa da ainihin zuciyar dan adam. Ma'ana wannan shine kuduri, shine aqida. Kaga rububiyya, uluhiyya, sidqur risala, alhashar, duk a cikin zuciya mutum yake kudirce wannan. Sai ya ce wa amman ladhi bil lisani wa bil arkan, to amma abin da harshe yake furtawa da abin da gabbai suke aikatawa, fa fi ghairi hadhihi sura, to wannan ana samun su a cikin wata sura ko wasu surori wadda ba wannan ba. Falamma kana fiha a'malul qalb, to yayin da ya zamo ita wannan sura da muka kammala karatunta a cikin ta an yi bayanin ayyuka na zuciya, la ghair, banda wasunsu, sammaha qalban, sai wato kenan ya ambace ta a matsayin zuciya. Walihadha umira bi qira'atiha, shi yasa aka yi umarnin karanta ta inda al-muhtadar, a wajen wanda ya kai gargara ya kusa mutuwa, li'annahu fi dhalika al-waqt, domin shi a wannan lokaci yakunu al-lisanu da'ifal quwwa, harshe ya kasance mai rauni. Lokacin da mutum ya kai gargara harshe zai yi rauni, ba ma lalle ba ne kila iya furta wani abu. Wal a'dha'u saqita, su kuma gabbai sun mai wammar. Lakin alqalba, sai dai ita zuciya, kad aqbala ala Allah, ta iya yiwa ta fuskanci Allah, warja'a amma siwahu, ta dawo daga rakiyar duk abin da ba Allah ba. Fa yuqra'u inda hutu, sai a karanta a wajensa ma yazdadu bihi quwwatan fi qalbihi, abin da zai samu daɗin ƙarfin imani a cikin zuciyarsa. Wa yashtaddu yaqinuhu, kuma sakankancewarsa ta dada ƙarfi, bil usul thalatha, da wayannan asali guda uku da muka ambata, shine alwahdaniyya war risala wal hashr. Yace qala wal Imam an-Nasafi, Imam an-Nasafi ya faɗi wannan. Sai dai in ba kuma ta ba, a farkon karatun wannan sura mun yi bayani cewa shi wancan hadisi gaskiya yana da rauni ƙwarai, cewa li kulli shay'in qalb wa qalbul qur'an surata Yasin, gaskiya wannan hadisi ne yana da ainihin rauni. Allah ya samu dace. Sai Allah subhanahu wataala ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق.
Bismillahir rahmanir rahim. Muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah subhanahu wata'ala ya ce was-saffati saffa, ina rantsuwa da mala'iku masu yin sahu-sahu. Fazzajirati zajra, ina yin rantsuwa da mala'iku wanda suke yin sahu, suke yin tsawa abin da ke tsawa. Fattaliyati dhikra, ina rantsuwa da mala'iku masu karanta ambatan Allah. Inna ilahakum lawahid, lallai abun bautarku abun bauta ne guda ɗaya. Rabbus samawati wal ard, shine ubangijin sammai da ƙasai, wa rabbul masharik, kuma shine ubangijin mahudan rana. Wannan sura an ambace ta da suna Suratu Safat, sura wadda aka ambaci wannan kalma ta Safat. Wannan shine abin da mafi yawan malamai suka tabbatar, duk da cewa mu a tasmiya tamu ta makarantar allo mun fi kiranta da suna Suratul Yaqtin.
To amma al-Imam Ibn Ashur rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa, ko in ce tafsirinsa, at-Tahrir wa Tanwir, yana cewa wannan suna Suratu Safat shine sunan da dukkan littattafan tafsirai da na ulumul Qur'an da ma na hadisai suka yi ittifaki a kansa. Bal yake cewa wani suna wanda ba Suratu Safat ba bai ingantu ba daga manzo alaihi salatu wassalam. Yake cewa duk da wayansu sun ambace ta da suna Suratul Dhabih, domin an ambaci kissan wa fadainahu bi dhabhin azim, to ya ce wasu sun ambace ta da wannan suna, to amma dai bai inganta ba daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. To saboda haka kenan Suratul Safat shine abin da yafi yin fice ainihin a wajen malamai, saboda ainihin bayanan da shi wancan malami ya ambata. Yace a cikin littafin al-Itiqan, al-Imam Suyuti bai ambaci wani suna nata ba sai Suratul Safat. To wannan ayoyi da aka karanta mana, Allah ya ce was-saffati saffa. Na farko wannan ana kiranta al-maddul lazim al-kalimi al-muthaqqal. Duka malaman ƙira'a sun yi ittifaki cewa za a ja wannan ja harka shida, wasaffati saffa. Za ka samu akwai bambancin furta ita ayar a wajen wa'insu malaman ƙira'a, da Imam Abu Amr da Imam Hamza, daga cikin ƙira'o'insu ana yin idgamin ta'un a cikin sadin, su ce wasaffa saffa, sai su shigar da ta'un a cikin sadin. A nan malamai sun yi saɓani me ake nufi da asafati saffa. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi shine mala'iku, su ne Allah subhanahu wa ta'ala yake rantsuwa da su saboda hali ɗayan biyu, ko dai saboda mala'iku suna yin sahu-sahu a lokacin da suke sallah ko kuma ainihin wata ibada daga cikin ibadodi da Allah ya umarce su da yi, ko kuma saboda mala'iku suna kasancewa su fito su jere fuka-fukansu, jira suke kawai Allah ya aike su su tafi wannan aike su isar da wannan sako. Ma'ana kullum a shirye suke, jira suke Allah ya ce a tafi waje kaza, sakan ya yawa ya zama ainihin wanda aka umarta ya tafi. Wasu malamai suka ce wannan shine abin da ake nufi da as-safati saffa, saboda a cikin ita wannan surar akwai inda suke cewa inna lanahnu safun wa inna lanahnu almusabbihun. Lallai mu ɗin nan, mu jama'ar mala'iku, mu ne masu yin sahu sahu, kuma mu ne wanda suke tsarkake Allah subhanahu wata'ala. Wasu suka ce kenan mala'iku ake nufi. Wasu suka ce a'a, abin da ake nufi ana nufin tsuntsaye wanda suke yin sahu-sahu. Suka ce domin wasu ayoyin Alkur'ani sun ambata wannan. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffat wa yaqbidn ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli shay'in basir. Allah yake ta yanzu mutane ba sa kallon tsuntsaye sama da su, ga sunan sun jera sun yi sahu-sahu, za su buɗe fuka-fukansu kuma za su haɗe. Wannan zai nuna maka girman ƙudurar Allah. Za ka ga wani tsuntsun ya yi sama-sama sai ga ya maƙe fuka-fukansa, kuma za ga ya faɗo ba. Inda tasirin a wajen fuffukin ne kawai, to yayin da ya haɗe fuka-fukan sai ya faɗo ƙasa. To amma sai ka ga ya haɗe fuka-fukan nasa yana sama. Kuma sannan wani tsuntsun ma Allah ya ba shi damar sai ya iya keta gajimarai. Hankaka yana keta gajimarai yadda kaga jirgin sama yana keta gajimarai, to hankaka ma yana keta gajimarai ainihin ya bulla sai shiga ciki. Da ma wa'insu tsuntsayen Allah ya ba su irin wannan baiwar. To idan ka kalli tsuntsu za ka ga cikakkiyar ƙudurar Allah subhanahu wata'ala. Wani inji ne Allah ya bashi wanda yake murzawa, in ya ga dama ya sama, in ya ga dama ya ƙasa, in ya ga dama ya dinga juyawa, duk yadda ya so haka zai yi. To wasu suka ce tsuntsu ake nufi. Kuma wata ayar ma Allah subhanahu wata'ala yana cewa a cikin abin nan, a cikin suratul Nur, Allah yana cewa menene?
Na manta farkon ayar. Allah subhanahu wataala ya ambaci wato ainihin tsuntsaye yadda ainihin ya zamo, alam tara anna Allah sakhara lahum ma fi samawati wa tayru safat. Allah subhanahu wataala ke cewa ba kwa gani Allah shine ya hore muku wato ainihin abubuwa da kuma tsuntsaye wanda ke ainihin suna yin sahu sahu. Wa tayru safat kullun qad alima salatahu wa tasbiha. Dukkan tsuntsaye da sauran halittu Allah ya san yadda suke sallolinsu, ya san wato ainihin yadda suke yin tasbihi. To saboda haka wasu kace to kenan ashe tsuntsaye ake nufi a nan, tunda Allah ya ambace su a wasu ayoyin. Sannan wasu suka ce a ‘yan adam ake nufi, domin ‘yan adam suna yin sahu a wajen sallah, suna yin sahu ainihin a wajen jihadi. Allah ke ta inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Kuma a wani hadisi ma manzo alaihi salatu wasalam yake cewa ba za ku yi sahu sahu ba kaman yanda ainihin mala'iku suke yin sahu, wanda ainihin ga ma wa'ansu hadisai na akwai hadisin Muslim wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake cewa fuddilna ala nasi bi thalathin, an fifita mu akan sauran mutane da abubuwa guda uku. Nan annas ana nufin duk wasu sauran al'ummatai da Allah ya na sauran annabawa, to Allah bai ba su wannan khasiyya ba sai al'umman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Manzo alaihi salam ya ce an fifita mu akan mutane da abubuwa guda uku. Yace ju'ilat sufufuna ka sufufil mala'ika, an sanya sahu sahunmu kaman yanda sahu sahun mala'iku yake. Ma'ana Allah ya ba al'umman manzo alaihi salatu wassalamu daraja da wata khasiyya irin ta mala'iku. Shi yasa manzo alaihi salatu wassalam idan zai limanci sallah, bayan an yi iƙama sai ya duba tun daga farkon sahu har ƙarshe, ya tabbatar da cewa kowa ya jeru. Hamma ina jin wanda daga cikin sahabbai yake cewa kullum idan aka iƙama manzo alaihi salam sai ya zo ya gyara sahunmu. To wata rana sai ya ɗauka cewa mun hankalta duk mun iya, har zai kabbara sai ga ƙirjin wani mutum ya turo, saboda haka sai ya koma ya tura ƙirjinsa sai da ya daidaita shi da sauran kiraza ga baki ɗaya. Shi yasa shi ma Sayyidina Umar haka yake yi, sai ya bi sahu na ɗaya, na biyu, na uku, har ma ya wakilta wanda za su bi sahu sahu, duk sai an gyara sahun sannan kuma ainihin a kabbar sallah. To kenan wannan daraja ce Allah subhanahu wata'ala ya yi ma wannan al'umma domin ya ba su irin wata sifa ta mala'iku ta bauta. Sannan manzo alaihi salam yake ta waju'ilat lana al-ardu kulluha masjidan wa tahura, kuma mu Allah ya ba mu ƙasa ga baki ɗayanta ta zama wajen sallah kuma ainihin abin yin tsarki. Ma'ana duk al'ummatai da suka gabata ba wanda zai bauta sai a ɗakin bauta ginanne, amma kai ko ni al'umma ta manzo alaihi salatu wasalam duk inda sallah ta kama ka zaka iya yi. To sannan ƙasa kuma ta zama abin tsarki ta yadda idan mutum ya rasa ruwa zai taimama ta kwabe masa makwafin ainihin alwala. Sai ce waju ila turbatuha lana tahuran, shine aka sanya mana turbaya ta zama abin tsarki idza lam najid alma'a, idan ba mu samu ruwa ba. Shahid a ce wannan hadisi yake cewa an sanya mana sau irin sahun mala'iku. Wannan hadisi hadisin Muslim ne wanda Huzaifa ya rawaito. To sannan akwai hadisin Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah wanda manzo Allah yake cewa ala tasuffuna, shin yanzu ba za ku jera ba kama tasufful mala'ikatu inda rabbihim, kamar yadda mala'iku suke jerawa a wajen ubangijinsu. Kulna, shi sahabin da ya rawaito hadisi shine Sayyidina Jabir ibn Samura, yake cewa sai muka ce kaifa tasufful mala'ikatu inda rabbihim, ya mala'iku suke jerawa a wajen ubangijinsu. Kala sai ya ce yutimmuna sufufal mutaqaddima, suna cika sahu wanda suke na gaba, ma'ana ba sa soma na biyu sai na ɗaya na farko ya cika, ba sa soma na uku sai na biyu ya cika, ba sa soma ainihin na huɗu sai na uku ya cika, har da ya zama ainihin an kammala. Sannan waye tara suna fi saf, kuma suna jerawa a wajen sahu ɗin. To wannan hadisai guda biyu da su da makamantansu suka ce as-safati safa, ko dai ana nufin mala'iku ko kuma ana nufin ainihin 'yan adam. Wasu kuma suka ce tsuntsaye kamar yadda bayani ya gabata. Sannan Allah subhanahu wata'ala ke cewa fazzajirati zajra.
Allah yake cewa ina rantsuwa da masu yin tsawa abin da ke tsawa. Shi ma azzajirati zajira, malamai sun yi saɓani su ne azzajirati. Wasu suka ce ana nufin mala'iku da suke tsawatar gajimarai. Za ka ga wani lokaci ana ta ruwa, ana ta ruwa, ruwa kamar da bakin ƙwarya in ji Bahaushe. Idan aka kwaran gwatsa tsawa sai ka ɗab ya ɗaga. Ma'ana mala'ika ya masa tsawa cewa ya isa haka, to shi kenan sai ka ji ainihin an ɗauke. Ko kuma shiru babu ruwan sai ka ji an kwaran gwatsa tsawa, kuma ainihin sai ka ji ruwa ya goce. To kaga wannan yana nuna cewa mala'iku suna yi wa gajimare tsawa. To wasu suka ce wannan shine abin da ake nufi. Wasu suka ce a'a, azzajira ta zajira din dai mala'iku ake nufi, amma ana nufin mala'iku su suke kawo saƙo wanda a cikin saƙon akwai tsawatarwa da jan kunne zuwa ga annabawa. Kenan har yanzu dai Allah yana rantsuwa da mala'iku sakamakon wannan saƙo da suke kawo. Wasu suka ce a azzajira ta zajira ana nufin su annabawa da suke gargaɗan mutane, suna tsawatar da su daga barin sabon Allah. To idan mun ce ainihin annabawa ake nufi, ko kuma wasu suka ce malamai ake nufi, to me yasa aka ce azzajirati ba ce azzajiruna ba? Tunda ta'un gashi an kawo ta ta'u ta'anith, sai suka ce a'a, abin da yasa ismu jinsin ne. Duk lokacin da ya zamo ismu jinsin to za a kawo ta'u ta'anith. Wa idh qalatil mala'ikatu, kaga aka ce qalatil mala'ika domin jinsi ne. Qalat rusuluhum afillahi shak, aka ce qalat rusuluhum, duk da cewa rusul mazaje ne, amma me yasa aka ce qalat? Domin nan ismu jinsin ne. Ko kuma aka ce tilkar rusul, kaga tilka ismul ishara ne wanda ake ishara zuwa ga muannasa. Suka ce to shi yasa aka kawo ta'u. Wasu suka ce a'a, su ayoyin ake nufi su kankin kansu. Fazzajirati zajira, Allah yana rantsuwa da ayoyi masu gargadan mutane, masu kada hantocin cikunan mutane. Idan aka koro waɗansu ayoyi ana ta wato tafsirin su, sai mutum ya ɗauka cewa ba za a kai labari ba. Domin wani lokaci idan ana bayanin wuta da azabobin da suke ciki da mala'iku masu danka, mutum zai ɗauka ba zai kai labari ba. Wani lokaci idan ana maganar rahama kuma sai hankali ya kwanta. To wasu suka ce ainihin ayoyin ake nufi. Sannan fattaliyati dhikra, nan ma malamai sun yi saɓani mai ake nufi da fattaliyati dhikra. Wasu suka ce abin da ake nufi fattaliyati dhikra, su mala'iku wanda aikin su karanta alqur'ani ko kuma zikirin Allah subhanahu wataala. Dan ayar da na karanta dazu, wa inna lanahnu safun wa inna lanahnu musabbihun, suna yin tasbih, suna tsarkake Allah. To tunda suna tsarkake Allah, suna karanta ayoyin Allah, kalmomin Allah, to sun zamo attaliyati zikira. Wasu suka ce mala'iku ake nufi, wasu kuma suka ce a'a, ana nufin makarantan alqur'ani wanda suke lizimtan karatun alqur'ani, domin alqur'ani zikiru ne. Inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Kenan alqur'ani zikirullahi ne, masu karatun shi suna karanta zikirin Allah. Saboda kawai suka ce abin da ake nufi masu yawan karatun alqur'ani da su Allah subhanahu wataala ainihin yayin rantsuwa. Wasu kuma suka ce a'a, su ayoyin kankin kansu su ake nufi, li'annal ayata tatlul ayata, aya tana bin aya. Kenan fattaliyati, Allah yana rantsuwa da ayoyin da suka bibiyi juna. To a nan zikiran sai ya zama mansubun alal haliyya, kenan halata kauniha zikiran. Wato kenan Allah yana rantsuwa da ayoyi wanda suke jere da juna, suke biye da juna. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce inna ilahakum lawahid. Kun ga wannan rantsuwoyi da aka yi ta yi, wasafati saffa, fazzajirati zajara, fattaliyati dhikra. To ina jawabul qasam ko kuma almuqsamu lahu, menene aka yi rantsuwar da shi? Sai Allah ya ce inna ilahakum lawahid, lallai abun bautar ku abun bauta ne guda ɗaya. Wasu malamai suka ce a nan abin da yasa Allah ya ce ilahakum, Saboda mushrikan Qurayshawa, kamar yadda muka ambata a baya, ba su kore samuwar Allah ba, sun yadda akwai Allah, amma suna ganin bai kamata a ce shi kadai ba ne ba, ya kamata a yi masa rassa. Shi yasa suke cewa aj'ala al-alihata ilahan wahida, yanzu zai sa abin bauta ya zama ƙwaya ɗaya tak. Mun yadda Allah yana nan abin bauta ne, to amma dole a samu ainihin wasa'id, a sami ainihin tsanunnuka wanda su ne za a bautata mawa, su kuma su isar da bauta zuwa gare shi. Mu tsarkinmu da matsayin bai kai mu yi bauta zuwa ga Allah kai tsaye ba, to amma idan aka bauta mu wa'annan gumaka, su kuma sai su bauta ma Allah kenan kamar mu muka yi. To sai Allah subhanahu wataala ke cewa inna ilahakum lawahid, lallai abin bautar ku guda ɗaya ne jal. Wannan aya idan muka duba, Allah subhanahu wataala ya ambaci irin ta a cikin suratul Baqara da ya ce wa ilahukum ilahun wahid, sai ce la ilaha illa huwa rahmanur rahim, sai kawo inna fi khalqis samawati wal ardi. Nan ma da ya ce inna ilahakum lawahid, sai ya ce rabbus samawati wal ardi. To a nan an kawo inna, sannan aka kawo lamul qasam. Malamai na balaga suke cewa mutumin da ake magana da shi kala biyu ne zuwa uku. Akwai wanda ya yadda da abin da ake faɗa, akwai wanda ya ɗan yadda kaɗan amma akwai sauran shakku, akwai wanda shi kuma kwata-kwata bai yadda ba. Yanzu misali wani abu ne, misali a ce wannan alƙalamin Zaidu ne, to shi kenan wani ya yadda alƙalamin Zaidu ne, wani kuma yana shakku, wani kwata-kwata bai yadda ba. Wanda yadda in ka ce da shi haza ƙalamu Zaidin, ya yadda, shi kenan. Wanda yake ɗan shakku-shakku za ka ce masa haza laƙalamu Zaidin ko inna haza ƙalamu Zaidin, ya isa, don ka ƙarfafa maganar. Amma wanda bai yadda ba sai ka ce inna haza laƙalamu Zaidin, ya san da gaske ake, to shi kenan yanzu iya sallamawa. To saboda Allah ya san shakkun da yake cikin zukatansu, shi yasa aka kawo ainihin mu'akkida ne, aka ce inna ilahakum, lallai abun bautan nan naku, lawahidun, wallahi ƙwaya ɗaya ne tak. Kuma ga abin da yake nuna cewa ƙwaya ɗaya ne, abin da zai biyo baya, ya ce rabbus samawati wal ardi. Suka ce wannan rabbu khabarun li mubtada'in muqaddar taqdiruhu huwa, ma'ana huwa rabbus samawati wal ardi, shine mai renon sammai da ƙasai. Ar-rabb shine wanda yake tasarrufi a cikin abu. Kaga yanzu ana cewa mai gida rabbul manzil. Me yasa ake cewa mai gida rabbul manzil? Domin gidansa ne, in ya ga dama ya rushe wancan daki, in ya ga dama ya tashi daki a can, in ya ga dama ya sake fenti, in ya ga dama ya rushe wancan katanga, in ya ga dama ya cire wancan kyauri ya sa wani, in ya ga dama mai ce ya ba wani gidan kyauta, in ya ga dama ainihin ya mai da gidan ya zama yana kallon wata fuska in mai fuskoki da yawa ne. Kaga ya zama rabbul manzil kenan. Wanda yake tasarrufi a cikin abu shine rabb. Shi yasa Allah ce rabbus samawati wal ardi, shine ubangijin sammai da kasai, wa ma bainahuma, kuma shine ubangijin duk abin da yake tsakanin su. Kenan da ku da gumakanku, Allah shine rabbun ku, ko kun so ko ba ku so ba, ko kun sallama ko ba ku sallama ba. Sannan sai ya ce wa rabbul masharik, kuma shine ubangijin mahudan rana. To me yasa aka sake maimaita kalma ta rabb? Inda Allah ya ga dama zai ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma wal masharik, yayi sai sake ta wa rabbul masharik. Suka ce a nan Allah subhanahu wataala domin ya nuna rububiyarsa, kun ga akwai yamma, akwai kudu, akwai arewa, amma Allah sai ya ambaci gabas saboda a nuna tasarrufin da ake da almasharik abu ne wanda yake maimaituwa. Fitar rana kullum, wa'insu taurarin su ma kullum sai sun fito. To saboda maimaituwar abun da sabuntuwarsa, shi yasa ainihin sai aka sake maimaita rab, kuma domin a nuna cewa ashe ranar da ita da duk taurari Allah shine ubangijinsu, ba su ne suke iko da kansu ba. Wasu suna bautar rana, suna ɗauka cewa girmanta ya kai bauta mata. To Allah shine ubangijin mahudarta. Tun da ya zamo mahudar ita kanta tafi ranar girma, in Allah ubangijin mahudar rana ne, min babu aula zamo shine ubangijin ranar gabaki ɗaya. A nan idan muka duba, Allah subhanahu wata'ala ya ambaci abun da jam'i, Yace wa rabbul masharik, kuma an ba bai ambaci al-magharib ba. Anan sai suka ce duk da ba ambaci al-magharib ba, domin ambatan al-masharik yastalzim dhikr al-magharib, kamar yadda Allah ke cewa walahu ma sakana fil layli wan nahar, sai ka kaddara taharraka kenan, walahu ma sakana wa taharraka bil layli wan nahar. Na Allah ne abin da yayi shiru kuma da abin da ya motsa a cikin dare da rana. Da yawa akan ambaci wato qasim ba ambaci qasimuhu ba, wanda yake dullu ala qasimihi, ko ambaci did ba ambaci didduhu ba, domin kowane ɓangare yana nuni zuwa ga ɗayan ɓangaren. Anan Allah sai ya ambaci abin da jam'i, ya ce wa rabbul masharik. Kun ga wannan ayoyi sun zo da usulubi iri uku. A wata ayar rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illahu fattakhidhu wakila. Kaga rabbul mashriqi sai aka yi tauhidin mafitar, aka ce ubangijin mahudar rana, wal maghribi da mafadar rana. Kaga a nan sai aka ambace nan ɗaya nan ɗaya. Cikin suratul Rahman rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, ubangijin mafitar rana biyu da mafadar rana biyu. Kaga wannan kalmomi guda uku, inda ba qur'ani ba ne sai ka ce an warware juna, ɗaya dai ba za ta zamo biyu ba, biyu ba zai zamo jam'i ba. Me yasa aka ce mahuda guda ɗaya, aka ce mafaɗa guda ɗaya, sannan kuma a ce mahuda biyu mafaɗa biyu, sannan a ce mahuda barkatai mafaɗai barkatai? Malamai suka ce babu warware juna, tunda Allah da kansa ya ce afala yatadabbaruna alquran walau kana min inda ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Shi yanzu mutane ba za su yi la'akari da Qur'ani ba? Inda a ce Qur'ani daga wajen wani Allah yake, da an samu warware juna da yawa. To ko da kaga wata aya kai a tunaninka wata ta yi karo da wata, to suna nan, fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. Malamai suka ce da aka ce mashariq ana nufin gabas ɗin gabaki ɗayanta. In ka kalli gabas abu ɗaya ne duk faɗinta, sannan magarib shi ma mafaɗar gabaki ɗaya abu ɗaya ne. Idan aka ce mashriqaini da magaribaini, ana nufin al-mashriqu shita'i wal mashriqu saifi, sannan al-magharibu shita'i was saifi. Akwai mahudar rana ta lokacin zafi, akwai mahudar rana ta lokacin sanyi, akwai mahudar rana mafaɗar rana ta lokacin zafi da ta lokacin sanyi. Kai kanka zaka iya gaskatawa, lokacin sanyi sai ga rana ta koma daga nan wajen, sai ga ta koma daga kudu tana hasko inuwa ka tana yin arewa. Lokacin zafi kuma sai ga cewa ta samu daidaito. To ashe kenan idan an yi la'akari da mafita ta lokacin sanyi da ta lokacin zafi sai ka ce abu biyu ne. Ya kai la'akari da mafaɗa ta lokacin zafi da lokacin sanyi sai ka ce biyu ne. To sannan jam'i fa suka ce domin ita mahudar rana, wannan mahudar rana ɗin adadin kwanakin shekara ne. In ta bullo daga wannan mahudar ba ta sake dawowa sai baɗi. Sannan mafaɗar ma adadin kwanakin shekara, in ta faɗa waccan mafaɗa ba ta sake faɗawa sai baɗi. Kenan ashe ya zama masharik, sannan kuma ya zama abin nan ya zama kuma magarib, ya zama mafaɗai, mafitai da yawa da kuma ainihin mafaɗai da yawa. To saboda haka Allah subhanahu wataala kenan yana nuna wa mushrikan Qurayshawa wannan manya-manyan abubuwan mallakarsa ne, nashi ne shi kadai, babu wanda yake masa musharaka a ciki. To yanda ba wanda yake masa musharaka, wajibi ne a kadaita shi da bauta shi kadai subhanahu wataala. Mai tafsiri ya ce suratu safati Makkiya, suratu safati sura ce ta Makka. Hiya 182 aya, ta ƙunshi ayoyi 182. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, kun babban abin da sura take karantarwa, bayanu anna ibadallahi fil ardi, bayanin cewa su bayin Allah a ban ƙasa, kal kawakibi fis sama'i fi zina, kaman taurari suke a cikin sama ta fuskan ado. Kun ga Allah ya yi masama ado da taurari. Walaqad zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha, kaman yadda za mu karanta a nan, inna zayyana sama'a ad-dunya bi zinatil kawakib. To yadda taurari suke ado a sama, ashe bayan Allah na kware su ma ado ne a ƙasa, taurari ne ainihin aban ƙasa. Yace wa dar'il fasadi, kuma Suna yin aiki da amfani a wajen tunkuɗe ɓanna da hana ɓanna. Wa zuhuri jalalati qadarihim, da kuma bayyanan madaukakiyar darajarsu, wa asalati umurihim, da kuma asalantuwan al'amarinsu, ma'ana su ma bayi da suke ban ƙasa na kirki cin gashin kansu suke yi. Kenan wannan shine abin da wannan sura babban abin da take karantarwa. Yace Bismillahir rahmanir rahim. Yace wasafati saffa, aqsama Allah ta'ala bil musallin. Anan shi mai tafsiri sai ya ce Allah subhanahu wataala yayi rantsuwa da masu sallah, yaj'aluna anfusahum fis sufufi, domin suna sanya kawunan su ainihin a cikin sahu. Sahu ko kace daidaita sahu a cikin sallah yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa manzo alaihi salatu wasallam yake cewa ko dai ku daidaita sahu sahunku, ko kuma Allah ya saba tsakanin zukatanku. Shi yasa wasu malamai ma suke cewa ashe daga cikin samun sabanin mutane a ban ƙasa ana baro abin ne tun a masallaci. Muddin ba za a daidaita sahu ya daidaitu ba, to za a ci gaba da samun saɓani kamar yadda hadisi ya tabbatar. To kenan saboda muhimmancin sahun masu sallah Allah sai rantsuwa da shi. Sai ce wasaffu, abin da ake nufi da sahu, ja'alu shay'i ala khattin mustaqim, shine a sanya wani abu ya zama akan miƙaƙƙen layi. Sai ce asafatu jam'ul jam, da aka ce asafat jam'in jam'i ne. Akwai abin da zaka ce jam'i kuma sai a sake jama'a shi. Me yasa ya ce haka? Yace yuqalu, ana cewa jama'atun safa, jama'a ne da suke sahu sahu. Thumma yujma'u ala as-safat, kenan as-safa jam'i, as-safat ya zama jam'in jam'i. Sai ce fazajirati zajara, Allah yana rantsuwa da masu tsawa, abin da ke tsawa. Mai tafsiri ya ce fal ulama'u alladhina yazjiruna al-usata, sannan kuma Allah yana rantsuwa da malamai wanda suke gargadan suna tsawatan masu sabo, wa yadfa'unahum anil ma'asi, kuma suke tunkuɗe su daga barin saban Allah. Sai ya ce minaz zajari, an yi ishtiqaqin wannan fazzajirati zajara daga azzajaru. Me ake nufi da azzajaru? Sai ce wa huwa daf'u bi quwwatin, shine tunkuɗewa da ƙarfi. Wa huwa quwwatu sauti, shine ƙarfi na sauti. Wa zajartal ibla wal ganama, idan aka ce zajartal ibla kayi wa raƙuma tsawa, wal ganama kayi wa tumaki tsawa, idza fazza'taha bi sautika, idan ka firgita su da sautinka. Sai ya ce fattaliyati dhikra, ay qurra'ul qur'an, kenan Allah subhanahu wataala yana rantsuwa da masu karatun alqur'ani, yatlunahu min Allah, suna karanta shi alqur'ani wanda daga Allah yake, shine zikiran wato a matsayinsa na gargaɗi. Kenan idan muka ce fattaliyati zikira, ko ana nufin mala'iku masu karanta littafin Allah ko malamai masu karanta littafin Allah, zikiran sai zama maf'ulun bihi. Amma kamar yadda na faɗa, idan an ce su ayoyin ake nufi wanda suka bibiyi juna, to sai ya zamo zikira, ya zamo ainihin ko dai ka ce hal, kenan halata kauniha tatalu ba'daha ba'dan. Sai ya ce masdarun min ma'ana attaliyat, ya ce wannan zikira din masdari ne na ma'anan attaliyat. Kenan attilawa da azzikiru kaman abu ɗaya ne, abin da malamin ke nunawa ne kenan. Sai ya ce inna ilahakum, lallai abin bautar ku ayyuhan nasu ya ku mutane, allazi yursilu ilaikum, wanda ya aike zuwa gare ku, bil ilmi, ya aiko ilimi zuwa gare ku, al mushabbahi bin nuri, wanda yayi kama da haske, lawahidun, to wannan ubangijin guda ɗaya ne. Rabbus samawati wal ardi, shine ubangijin sammai da kasai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, wa rabbul mashariq, kuma shine ubangijin ainihin mahudan rana. Sai ya ce ai wal magarib, ku sanya wawun a nan, ku sanya wawun, ai wal magarib, ba ai al magarib ba, ai ana nufin kenan da aka ce wa rabbul masharik kenan ai wal magarib. Sai ya ce lishamsi, wato ainihin ana nufin mahudai da mafaɗai na rana, allati tastamiddu min hannujumu wal kawakibu daw'aha, wanda su taurari daga rana suke tsotso hasken su.
Mithlu ma yastamiddu ulama'u ilmahum min al-anbiya'i, kaman yanda su ma malamai suke tsotso ilimin su daga wajen annabawa, al-mushabbahina bi shamsi, wanda su annabawa an kwatanta su a nan da kasancewa su ne rana. Yace laha kullu yawmin min ayyami sana mashariqun wa maghrib, ita rana a dukkan kwanakin shekara tana da mahudai kuma ainihin tana da mafadai. Aya da naso in karanta, alam tara anna Allaha yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi wat tayru saffat kullun qad alima salatahu wa tasbiha, shine naso in karanta dazu. To an nuna mun lokaci, abin da muka karanta daidai muna fata Allah shi ba mu lada, abin da muka kuskure muna fata Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuskuren kuma ainihin ya gane da mu daidai din.